Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da warhaka. Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake saduwa da ku a yau wanda ya kasance wato Alhamis 4 ga watan Agustan shekara ta 2022 a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Masu kallonmu, kamar yadda kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowace rana. Yau ma kamar kullum mun dawo domin sake gabatar muku da shirin. A yau za mu fara buɗe shirin ne da jaridar Leadership, inda ta wallafa wannan labari da ke cewa wato biyo bayan umarnin shugaba Buhari, rundunar soji ta kaddamar da shirin Operation Show Terrorists No Mercy. Wato shiri ne na rawan daji da wato soji suka kaddamar na wanda babu tausayawa 'yan ta'adda. Wannan shine babban labarin da ita jaridar Leadership ta wallafa a wannan rana, kuma za ku same shi ne a cikin shafi na 4 kamar yadda na ambato. Shine babban labarin a yau na ita jaridar Leadership. Mun san dai cewa wato bisa matsalar tsaro da ke ci gaba da zamanto ruwan dare game duniya, ana ci gaba da kawo dukkanin wasu hanyoyi da za a iya magance matsalar tsaro ta yadda za a tabbatar da rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar Najeriya. A labari na gaba na cikin jaridar Leadership da muka duba a yau na cewa wani yaƙi ka iya wato ɓarkewa yayin da ƙasar China ta yi barazanar kai hari wa ƙasar Taiwan a yau ɗinnan. Idan kuka duba shafi na 7 za ku ga wato ƙarin bayani. Idan ba ku manta ba, hakan ya biyo bayan wato gargaɗi da ita ƙasar China ta yi na cewa wannan wato 'yar siyasar a kuma 'yar shugaban majalisar wakilai na ƙasar Amurka wato Nancy Pelosi da kada ta kai ziyara can ƙasar Taiwan, wanda China ta yi gargaɗi cewa idan ta kai wato a ziyara ƙasar za a iya samun wani hukunci mai tsauri. To muna ga dai hakan ba zai rasa nasaba da hakan ba, amma ku duba shafi na 7 na jaridar Leadership za ku ga ƙarin haske. Labari na gaba cikin jaridar Leadership a yau da muka duba na cewa ƙungiyar masu tace labarai na Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta janye tarar wato naira miliyan 5 da ta yi wa DSTV, TSTV, NTA da kuma Trust TV. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin haske akan wannan wato a labari wanda gwamnatin tarayya a jiya ne muka samu rahoto ya fito na cewa ta ci taron waɗannan gidajen talabijin ɗin wato a naira miliyan 5 bisa zarginsu da wallafa wani rahoto wanda yake tallata ayyukan 'yan ta'adda. A gefe guda kuma su ma waɗannan, musamman ita gidan talabijin na Trust TV, yadda ta fitar da bayani domin kare kanta akan wannan rahoto da ta wallafa. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin bayani. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka cikin jaridar Leadership na cewa ƙungiyar OPEC ta wato ƙara wa Najeriya yawan ɗanyen mai da za ta ringa haƙowa ko kuma da kuma bayarwa zuwa ganga miliyan wato a 1 da kuma 830. A idan kuka duba shafi na 7 za ku ga ƙarin haske akan wannan batu na OPEC da ta ƙara wa Najeriya yawan gangan mai da za ta dunga wato haƙowa tare da kaiwa kasuwar duniya. Masu kallonmu, za mu kai ga ɗaukar wato jarida na gaba wanda ita ce jaridar a Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa Majalisar Dattawan Najeriya na yunkurin magance matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar, inda ta yi zama da hafsoshin rundunonin tsaro. Idan kuka duba shafi na 6 da kuma shafi na 26, wannan ita ce babban labarin da ita jaridar a Daily Sun ma ta wallafa a yau. Kuka duba shafi na 6 da shafi na 26 za ku ga ƙarin bayani dangane da wannan yunkuri na ita majalisar dattawa da take yi domin ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance rashin tsaro da ke addaban Najeriya. Labari na gaba har wa yau a ɓangaren wato tsaro ne da ke cewa 'yan bindiga sun harbe ɗan sanda mai mukamin wato a AIG, kuma sun kashe dogarinsa da kuma wani a mahaifin wani ɗan jarida a jihar Kaduna. Wannan labari na shafi na 28 a cikin jaridar Daily Sun. Sai labari na gaba da zamu ɗauka a cikin jaridar Daily Sun a yau na cewa rikicin cikin gida na jam'iyyar APC reshen jihar Neja ya ƙara ta'azzara a inda sanatoci suka yi watsi da zaman sasanci da gwamnatin jihar ta kira.
Idan kuka duba shafi na 28 za ku ga ƙarin haske dangane da rikicin cikin gida na jam'iyyar APC a nan jihar ta Neja. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a yau a cikin jaridar Daily Sun na cewa a labari ne da ya shafi wato batun yajin aikin ƙungiyar malaman makarantu, ko kuma ce ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya, wato ASUU kenan. Ƙungiyar ɗalibai ta NANS ta buƙaci shugaba Buhari da ya kori ministan ilimi, wato Adamu Adamu kenan. Idan kuka duba shafi na 27 za ku ga ƙarin haske dangane da wannan kira da ita ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta NANS ta yi wa shugaba Buhari don ganin cewa an magance wannan, wato an kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ita ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi na ASUU. Yanzu kuma mun kai ga ɗaukan jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ta ƙasa, wato a kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ta kasa sasanta rikicin Atiku da kuma gwamnan jihar wato a Rivers, wato Nyesom Wike. Idan kuka duba shafi na 4 har wa yau dangane da batun nan ne na rikicin cikin gida na siyasa da ya shafi wato a Atiku Abubakar da kuma gwamna Nyesom Wike. Tun farkon a wannan rikici ya faru ne a dangane da rashin ɗaukar Wike a matsayin mataimakin wato Atiku Abubakar a zaɓen 2023 mai zuwa, inda wannan jarida ta wallafa cewa kwamitin amintattu ta jam'iyyar ta kasa wato a magance ko kuma sasanta Atiku da kuma Wike. Ku duba shafi na 4 za ku ga ƙarin bayani. Labari na gaba a cikin jaridar The Nation na cewa shugaban majalisar dattawa Sanata wato Ahmad Lawan ya ce matsalar tsaron ƙasar nan abin firkitarwa ne. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin haske. Labari na gaba na cewa fasinjojin jirgin ƙasa da suka samu 'yancinsu sun ce 'yan ta'adda na da masu kwarmata musu bayanai a faɗin Najeriya. Idan kuka duba shafi na 4 na jaridar The Nation za ku ga ƙarin bayani dangane da wannan batu da waɗanda suka kuɓuta, ko kuma ce waɗanda aka sace su suka kuɓuta daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su na wato jirgin a ƙasa na Abuja zuwa Kaduna, yadda suka yi wannan bayani. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar The Nation a yau na cewa basaraken Taraba da masu taimaka masa suka yi garkuwa da shi sun fa kashe shi. Ku duba shafi na 2 na jaridar The Nation za ku ga ƙarin bayani dangane da wani basarake ne wannan abun ya faru, kuma su wane ne a waɗannan masu taimaka masa da har suka yi garkuwa da shi suka kuma kashe shi. Masu kallon mu, a nan ne za mu ɗauki jarida na ƙarshe a cikin shirin namu a yau, wadda kuma ita ce jaridar wato a Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa wato an yi Allah wadarai yayin da hukumar NBC ta ci taron gidan talabijin na Trust TV a naira miliyan 5 kan rahoto kan wato a ɓata gari. Idan kuka duba shafi na 2, wanda kuma a yau ita ce ma babban labarin da ita jaridar Daily Trust ta wallafa a yau a dangane da wannan cin tara da hukumar da ke kula da kafafen sadarwa ta ƙasa wato NBC ta yi wa ita gidan talabijin na Trust TV kenan, wanda kamar yadda na ambato ɗazu a ɗaya daga cikin jaridun da muka duba na cewa akwai ma sauran wasu a gidajen talabijin da ita NBC ɗin ta ci tara, amma jaridar Daily a gidan talabijin na Trust TV ta yi bayani akan cewa a me wani dalili ne yasa ta fitar da wannan rahoto ko kuma ma ta haɗa wannan rahoto dangane da ganin yadda matsalar tsaro, musamman abin da ake kira wato banditry, ke ƙoƙarin wato laƙume a rayukan 'yan Najeriya da kuma dukiyoyinsu. Sai labari na gaba da za mu ɗauka a cikin jaridar wato Daily Trust a yau na cewa 'yan arewa na cikin zulumi da zaman ɗarɗar yayin da ƙungiyar IPOB ta kashe 'yan ƙasar Nijar 8 a jihar Imo tare da fille musu kansu. Idan kuka duba shafi na 31 za ku ga ƙarin bayani. Labari na gaba a cikin jaridar Daily Trust da za mu duba a yau na cewa matsalar rashin tsaro, hafsan sojin sama ya bayar da dokar amfani da duk wani ƙarfin bindiga akan 'yan ta'adda. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga ƙarin haske. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust a yau na cewa gwamnatin tarayya ta bayyana wato hujjar sayan motocin biliyan 1 da miliyan 500 Wa ƙasar Nijar kyauta. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga ƙarin haske, wanda biyo bayan samun wannan labari ne 'yan Najeriya da dama ke tsokaci kan cewa me yasa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta yi irin wannan kyauta na wannan manyan kuɗaɗe bayan akwai matsaloli da dama a cikin gida, wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin magance matsalolin cikin gida. To amma gwamnatin wato tarayya ta ba da hujjojinta na yin hakan. Idan kuka duba jaridar Daily Trust za ku ga ƙarin haske dangane da wannan batu. Masu kallonmu, masu iya magana na cewa laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar da shirin na wato jaridunmu a yau daga gidan talabijin ɗin Unity TV. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi, sai mu sake kasancewa da ku a gobe a daidai wannan lokaci idan Allah ya kai mu.